Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban wannan karatuttuka, ko kuma in ce jerin karatuttuka da muka kira English Formula. Kuma idan ba ku manta ba, English Formula muna kawo muku kayayyakin aikin koyon karatun Turanci ne wanda za su taimaka muku wurin isar da saƙo da Turanci ko karɓar saƙo da Turanci. To, wannan shine English Formula 12. A English Formula 12 za mu yi dubi ne akan asking whose things are, wato tambayar abun wane ne, mu ce abun wane ne wannan. To kuma akwai hanya manya guda biyu a Turanci da ake a tambayar ka ce abun wane ne wannan, ko kuma ka bada amsa in an tambaye ka cewa wannan abun na wane ne. Saboda haka za a gurguje gashi mun kawo wasu kayayyaki da ake amfani da su, kayan aiki da ake amfani da su domin amsa irin waɗannan tambayoyin. Misali, amma a matakin farko akwai kalmar my, our, your, her, his, their. Wannan a babin da ake amfani da waɗannan shine a babin da ba a so a ambaci sunan mutum. To shine matakin farko. In aka ce wannan abun na waye, idan kana so ka bada amsa, to sai ya zamanto a matakin farko in za a bada amsa ne ba tare da ambatar sunan mutum ba, za a yi amfani da kalmar my, our, your, her, his, their. To shine a matakin farko. To sannan kuma domin amsa tambayoyin da in an ce menene wannan abun, na waye, to muna so a matakin farko mu fara yin amfani da kalmomin da suka shafi family, waɗanda muka yi a baya, domin ya zamanto mun amsa waɗannan tambayoyin da su. Misali, akwai grandfather, grandmother, father, mother, husband, wife, son, daughter, uncle, aunt, in-laws, grandson, granddaughter, nephew, niece da kuma cousin. To misalin farko da nake so mu yi, misali da za a tambaye ka whose grandfather is this, whose grandfather is this, ko kuma a ce whose is this, na waye wannan? To misali in za mu yi amfani da waɗannan kalmomi na sama, to ga misalin farko na ɗauko examples with all, misali da duk kalmomin. A misalin farko sai in ce Mudi is my grandfather. Mudi is my grandfather. Mudi kakana ne. Mudi is our grandfather. Mudi kakanmu ne. Ba ina so mu ta maimaita da wannan kalmar ba, ina bayarwa ne akan a matsayin misali. Misali, Mudi is our grandfather. To sai zan iya canza sai in ce me? Mudi is your grandfather. Mudi kakanki ne, ko Mudi kakanka ne. Mudi is my grandfather. Mudi kakana ne. Mudi is our grandfather. Mudi kakanmu ne. Mudi is your grandfather. Mudi kakanki ne, ko Mudi kakanku ne, ko Mudi kakanki ne. Mudi is her grandfather. Mudi kakanta ne. Mudi is his grandfather. Mudi kakansa ne. Mudi is their grandfather. Mudi kakansu ne. To abin da nake so kafin mu shiga aji a yi practical da shi shine za ku ɗauki grandfather kamar yadda na bayar haka. Sai kowa ya samu waye kakansa ko ya samu sunan wani ya amfani da shi, sai ya ɗauko misali, Kande is my grandmother. Kande is my grandmother. Kande is our grandmother. Kande is your grandmother. Kande is her grandmother. Kande is his grandmother. Kande is their grandmother. Kande kakata ce, Kande kakanmu ce, Kande kakarki ce, Kande kakarta ce, Kande kakarsa ce, Kande kakarsu ce.
To haka nake so a ɗauki duk kalmomin a yi amfani da su. Akwai father, mother, akwai husband. Father, ka amanta, uba take nufi, mother uwa, husband miji, wife mata, son ɗa, daughter ‘ya, uncle kawu ko baffa, aunt inna ko gwaggo, in-laws surukai. Yawwa. Grandson jika, granddaughter jika namiji shine grandson, granddaughter jika mace. Nephew ɗan ɗan uwa namiji ko ɗan ɗan uwa namiji wanda yake ɗan ɗan uwanka ne ko ɗan ƴar uwarka ne ko ɗan ƴar uwarki ne. Niece ‘yarka, ‘yar ƴar uwarki ko ‘yar ƴar uwa ‘yar ɗan uwanki ko ɗan ƴar ɗan uwanka. Cousin wanda suke abokan wasa ko kuma wanda da kai da shi ko da kai da ita iyayenku iyayensu da su ne ake kira cousins da Turanci. To kowacce sai a ɗauka a amfani da ita a cikin jimla. To amma kar a manta akwai wani gyara a nan. In-laws tana nufin surukai, za ana ce mai akwai father in-law. Father ɗin nan za a ɗauko ta a haɗa ta sai a ce father in-law. In ka ce father in-law tana nufin surukina. Amma me ake nufi da father in-law? Tana nufin wanda ya haifi wanda kake aura. Mother in-law tana nufin wadda ta haifi wanda kake aura. Akwai son in-law, akwai son in-law. Son in-law tana nufin mai auren ‘yarka. Daughter in-law tana nufin mai auren surukarka ce amma wadda take auren yadda take auren ɗanka. Akwai uncle in-law, tana nufin kawun matarka. Akwai aunt in-law, tana nufin innar surukarka ce, ma'ana innarka ce, innar matarka ko innar mijinki ko kawun mijinki, wani abu makamancin haka. To wannan kenan a matakin farko. Sai a mataki na biyu inda muka ba da misali na number 3, misali na uku, inda muka ce Mudi is Kamal's father. Mudi kakan baban Kamal ne. Kulwa is Ali's mother. A lura da yadda muka yi. Kulwa babar Ali ce. To abin da muke so a nan shine so muke kowanne shi ma ku ɗauka misali. Ba zan ba da misali. Mudi is Ali's grandfather. Kulwa is Ali's grandmother. Kamal is Mudi's father. Kande is Kulwa's mother. Jatau is Talle's husband. Talle is Jatau's wife. Nura is Jatau's son. Jamila is Kamal's daughter. Tanko is Mudi's uncle. Laure is Kande's aunt. Jatau is Mudi's father-in-law. Haidar is Ali's grandson. Laurat is Jami's granddaughter. Mahadi is Nura's nephew. Nusaiba is Mahadi's niece. Kausar is Mahadi's cousin. Do you understand? To abin da nake buƙata shine yanzu mun nuna hanya guda biyu da yadda ya kamata ya amfani da ita wurin da za a ɗaga ma abu a ce "Whose is this?" Wannan na wane ne? Hanya biyu ce zaka iya cewa misali a ɗaga biro a hoton da ku gani, akwai hotuna da za mu muka sa a cikin ƙarshen wannan bidiyon. Whose is this? Wannan na waye? Misali, whose car is this?
Zaka ce, "This is my car," ko kuma ka ce, "This is Ali's car," ko "This is father's car." Whose house is this? This is father's house, ko "This is my father's house." This is my mother's car. This is my wife's. To, abin da nake buƙata, so nake amfani da sunayen nan domin amsa tambayoyi da za su biyo a cikin hoto, domin ya zamanto an yi practice ta yadda mun shigo aji kowa sai ya zamanto ya amfani da misalan da ya fitar da su. Kowa ya je wannan aikin ya jujjuya ya fitar akan takarda, ta yadda in an zo yin aikin sai ya zamanto an masa tambaya da sauri zai tuna amsa. In kuma ta cije masa, sai ya amfani da amsar da ya fitar, sai ya ba mu amsa mun shiga aji kenan. Don haka na ce, use the picture and practice the rest in the class, and the practice in the class. Ku yi amfani da hoton da muka sanya a ƙarshen wannan bidiyon da kuma waɗannan kalmomin da muka bayar domin yin shirin practical da za mu shiga practical class a karatunmu na gaba. To, akwai mai tambaya? To, idan babu mai tambaya, to da fatan shi ma an fahimci wannan lesson ɗin. Sai a lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da.